Duk lokacin da Ɗan Anaci zai fara ƙirga 'yan damben da Shago ya buge, babu wanda ya ka fara da shi sai Ciyo Ɗan 'Yan Mani.
Ciyo Ɗan 'Yan Mani.
Ciyo Ɗan 'Yan Mani. Shi Ciyo a suna ne kawai, laƙani ne ko kuma shi ya wai
Wato abin da an muharin zaman Ciyo Ɗan 'Yan Mani. Ko shi an ka aza shayi na dambe. Shina rigan kowa hitowa shi ɗora shi jawo wanganan shi jawo wanganan shi jawo wanganan.
Na'am.
Ba a zaman lahiya da shi. Kuma Ciwo 'Yan Mani ko an buge shi kamin shi fara dambe da manya in yana yi kamar irin su Ɗan Duda, Shago, su Jan Nasuru bai buga da su ba. Abokan damben da shika dambe da su.
Na'am.
Shina iya dambe da mutum 20 ga fage. Nan nan sai ka ji an ce ai ga Ciwo nan haɗo ya ja wani. Shi an muharin sai an kamar zai Ciwo.
Inna lillahi. An kamar da shi Ciyo Ɗan 'Yan Mani. Ya karon Ciyo Ɗan 'Yan Mani da Shago wai?
To Ciwo 'Yan Mani zuwa ya sa ya giya ya ce shi sa zare ya ce a. Yadda sa zare ya ce a. To koma iske shi. Ya ce mai sai fa sun yi dambe sai ce mai to shi sai gobe.
Ta.
Shi Shago sai ya faɗa ma Ɗan Anaci. Ya ce to kaji kaji fa yaron ga. Sai ce ah. To ai babu wa babu ƙane. Babu abokin dambe.
Na'am.
Kai niyya. An kai toyi. An kai toyi dambe da marece. Kai Ciyo 'Yan Mani. Ka to ka ja Shago an ka shiga wage.
Na'am.
An ka daɗe. Ana ce ɗaukar gwace to ka rimbiɗe shi tunda ba uwar ku guda. Ai nan na shi ka ce ka rimbiɗe shi tunda ba uwar ku guda ba.
Wake ba Ɗan Dunawa an ka fara cewa Ya ce mu Ciyo a bugi Ciyo Ɗan 'Yan Mani.
Ba ya kuma ce mai wannan. Tunda ba uwar ku guda ba.
Inna lillahi wa inna Ciyo ya haɗu da magani baba.
Eh, Ciyo.
To baba. Sai akwai wani mutumin Zuru. Ina ga ɗazu da safe ma ya aiko da tambaya te shi kan ya ci sa'a na ya saurin ganin tambaya te kusa kusa. Yake cewa shin wa a ɗan gada na yamma ga Zuru? Sannan Ɗan Anaci ya ce an kashe ɗan gada na yamma ga Zuru kwanakin ga man kaɗi na sauƙi. Shin ɗan gada ina a garin su?
Yawwa.
Sannan missa an ka ce in an buge shi man kaɗi na arha.
Yawwa. Ɗan gada mutumin Zuru na Badakkare na.
Ah, cikin garin Zuru yake?
Cikin garin Zuru ba cikin garin Badakkare dai na ai Zuru yawa gare ta.
Ta.
Ɗan Rangi shike.
Ɗan Rangi.
Ɗan Rangi a garin su ɗan gada.
Ta.
Ka gane?
Na'am.
To damben su bakin ƙofar gidan yarin Zuru na an kai damben nan. Ƙofar gidan yarin Zuru.
Na'am.
Tsohon gidan in an yi musu sabo yanzu akwai tsoho na cikin gari.
Na'am.
Wanda an nan gabas ga kasuwa.
Na'am.
Gidan yarin.
Ta.
Na an kai damben.
Da ɗan gada.
Da ɗan gada.
Ta.
An kai rimbe ɗaya da rairaye.
Shi ma.
Da ya fara rairaye miƙe sheƙa da gudu shi na to ai ɗan ana ce ɗan gada ina muka cimma. To an kashe ɗan gada.
Eh, Allah bai hidda ga kare ba.
ɗan gada Ga kare ba. To ɗan gada to man kaɗe shina don shina ba da kare ƙasar Zuru sun himu itacen kaɗe.
Ta.
Shi an muharin cewa man kaɗe na arha bana man kaɗe na arha.
Tunda an buge mai sai da man kaɗe dole ya sassauto da farashi dan nema. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a ɗan Rangi a garin su ɗan gada.
To jama'a har yanzu muna nan cikin wannan shiri na 'yan mazan jiya.
Sannan muharin kawo ɗan gada Allah shiga harta ma musulmi shi ma ya rasu Badakkare na.
Ta.
Shi a jawo Ɗan Ana ce a yi dambe Zuru.
Ta.
Alhaji Sahabi na Bojo sarkin daban Zuru.
Na'am.
Cikin ɗiyan sarauta sarki tsoho na da.
Na'am.
Gida ne na nan yamma ga tasha ta Zuru shi Alhaji Sahabi na Bojo.
To su sun ka gayyato Shago da Ɗan Ana ce ya taho ya dambe da ɗan gada na yamma ga.
Su sun ka gayyato Shago da Ɗan Tun zamanin akwai gargada babu kwalta.
Allahu akbar. Allahu akbar. To jama'a kun ji dai.
Shekarar da gadan Magajiya ta taɓa karewa. Don ban mace.
To shekarar nan na an ka
Shekarar nan na an ka kashe ɗan gada. Shekarar da gadan Magajiya ta kare.
Ta. To baba. Muna nan dai cikin 'yan damben gada aka ta aiko mana tambaya. Akwai mutumin Bauchi. Gaskiya na manci suna ne shi kam. Ya ce jas kwata ta yamma ga Bauchi. Na an ka kashe jaki an ka kashe mishi barwa bai raga ko mutum guda ran nan ba.
Jaki.
Eh.
Ba mutumin Bauchi na ba.
Ta.
Ƙauyen Bauchi shike amma shina da gida Jos.
Ta.
Kuma Hawan Jingir shina da gida nan don shina aiki don mai ƙarhi na ƙato na shi yasa aka ce mai jaki.
Ta.
Shina noman doya sosai.
Ta.
Inda an kai damben nan nan hitowa garin Jos hanyar da ta ɗauka zuwa Bauchin Yakubu.
Ta. Me sunan garin?
To garin shi ya kwanta min wallahi amma da an wuce nan cikin garin Jos ga hanya nawa da ta ɗauka ta yi Bauchin Yakubu ni kaina wanda don ban zo wannan damben ba. Kuma ban gane ba amma wanda ni tambaya ni kuma cikin garin Hawan Jingir ne tambaya ta ni ce shi gwada mai gidan jaki.
Wanda ya dambe da Shago.
To ka taɓa ganin Jaki da idon To.
ka? A, ni ban gane ba. Ban ga ba.
An dai gwada ma gidan Jaki.
Amma dai gida ne, don ni ko abin na musabbabi taki mun ka kai da mota.
Na'am.
Takin zamani. Da ni aje an ka ce mini ai nan, ni ce na Ajingi, an ka ce mini, ni ce to an ce an yi wani ɗan dambe wanda ya zauna da ya yi dambe da Shago har Shago ya kasai.
Shago.
Sai an ka ce min to lalle ba mutumin nan garin na ba, amma shi na da gida nan da Jos. Amma ƙauyen Bauchi shike.
Ƙauyen Bauchi yake.
An ka ce in ina so ma a kai ni gida, ni ce ƙwarai. Ai ni mabukacin zuwa gida ne ko ni. Ni zo ni ga gida ne. Suna da irin ginin nan da suka yi ta zamanin su da ƴan hakukuwa can sama hakan ga. Amma kan akwai kiyo cikin gidan. Amma an ka ce min na a gidan Jaki, ni ce to ta yi. To Allah cikin zuri'a ga akwai ɗiya nai? Sai an ka ce min to akwai ta mace ita da a kusa. Amma mazan nan lalle ana ganin yanzu suna Bauchin Yakubu. Suna kasuwanci can. Amma akwai kuma guda wanda a garin nan cikin Neja ga garin Fayakko.
Fayakko.
Shina harkar doya shi ma.
Ta.
Da aka kira min ta mace mun ka gaisa da ita. Ni da ganin ta dai na lalle na ga ƙarfan mace.
Kaga ɗiyan mai ƙarfi wallahi.
Lalle ko ubanki ya yi ƙoƙari, kaddara dai Allah ta cika ga zuciyata. Ni kawo 500, ni ce to gashi ni to wani don tarihi ne zo in gaishe ku saboda ɗan uwana ya dambe da babanku.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Shago ba.
Sai ta diban ta yi dariya ta ce, "Oh, halan mutanen ƙasar Sokoto kuke?" Ni ce mata eh.
Kwarai da gaske. Wato nan dai nan an kai damben da Jaki, ya kashe Jaki dai.
A ƙwarai, Jaki ku sosai ya bugu. Wanda ya koma huɗa min maganan nan, ai sai da na koma bincika, da na dawo cikin garin Jos, nan Horar Gada na tambayi wani dattijo shi ko da ni iske shi. Ni ce mai kai kaji, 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 kaji. Shi ko abin da ya sa ni sha'awa tai hotuna na gani na su Sardauna su Tafawa Balewa ga Shago nai.
Ga gare shi. Ga shago ne.
Sai mun ka gaisa da shi, ni ce dattijo ce, ni ce ga laya laya, ni ce hotuna na gani na mutanen da ce, to ai duk wanda ka tambaya, in dai tun zamanin waɗanga na, ni ce, to Jaki ni so in ji, ya ce Jaki Mararraba nan ta Jos, wadda ta yi Bauchi nan an kasai, nan Ɗan Anace sa Shago kasai.
Ta. Ɗan Anace wato. Da yake ka ce duk rabin kulle-kullen ga hannun Ɗan Anace suke.
Wallahi komi na ga hannun Ɗan Anace shike.
Allahu akbar.
Komi na Ɗan Anace tun daga kiɗin da shi kawa Shago na noma har Shago har an ka dawo ga dambe. Komi na ga Ɗan Anace shike, don farkon Ɗan Anace kiɗi ne ba na dambe na ba.
To kuma baba wai in ya tai ga wuri an ka buge, ko da ku an ka buge sai ku yi ma Ɗan Anace kyauta ya dawo da ita.
Eh.
To wanga
Lokaci in ya taho na mutum babu mai iya tare shi. Tahin rana, rana
da ya kashe Jaki ya samu kyauta.
Ah, ni ce ma duk da motar Ɗan Anace sai an ka cika ta da doya. Saboda mamakin sun ka irin ƙarhin da aga Jaki.
Eh, a ce
to yau gashi wani ya tura mai ma guda ya
La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Allah ka ji kan Shago. To, baba muna ta tahiya, muna ta tahiya. Akwai wani ɗan dambe da aka ce an yi Katsina. Ɗan Lami.
Ɗan Lami.
Baba kana da labarin Ɗan Lami?
Ɗan Lami ina da labari.
To ya damben Ɗan Lami da Shago ya kaya, sannan wa Ɗan Lami wai?
Ɗan Lami.
Eh.
To ban riƙa bayan Ɗan Lamin ga da suka kira ne. Ni ban san wani suna nashi ba.
To kila yana da laƙanin dambe kila ko?
To shina da, awo, shina da laƙanin dambe da yawa. Tunda ya ta kara da su Jannasu.
Ba laƙani ba, a suna dai na wanda aka yi mai na dambe ko Ɗan Lami aka kira ne dai.
Da Ɗan Lami ka san su makaɗan gabacin nan. Kalmar harshen su in suna yi ba iya gane wasu abubuwa muka yi ba in suna kiɗi.
Gaskiya yadda su ma wasu su can ba su gane mu sai mu da yake namu sauƙin fassara.
namu ya Ai kwata hillana. Don ko Inyamurin da ya taso da Onitsha to Sokoto ya ji Hausa, bai ɗaya da Inyamurin da ya ji Hausa Kano.
Gaskiya ne.
Hausa su akwai bambanci.
Akwai bambanci gaskiya.
Don Basakkwace shi adda Hausa sat. Don duk abin da ka faɗi na lugga Hausa shi na iya gano ta. Amma mu muna da Hausar da muka faɗi wadda mutum bai iya ganewa.
To baba muna jin ka, Ɗan Lami.
To da an ka kara da Ɗan Lami nan Katsina. Gari ya waye an ka zo an ka aza damben nan. Marice ya yi, Ɗan Lami ya tari Shago. Ɗan Anace ce ba a yi. Saboda shi Ɗan Anace da ya sa dokar nan duk ga Shago bai damben nan. Duk wanda an ka taru. Ana cewa nan bai yi, tashi ɗaya ɗauki taggo ne, zaure ya sa, ya kakkaɓe hula ta saƙi ya kafa ga waya ne ya hita. Ya taya ta.
Ta.
An ka ce Shago ya ji tsoro, Shago ya ji tsoro, mina na mina, an ka ce sai gobe. Gobe ta yi ana tahowa Ɗan Lami da can. Ya sha tawashi ne, aka biyo shi. Ya taho shiga. Shago bai shigo ba can. Su Ɗan Anace ana zazzaune dai bayan an gama duk abin da aka yi. Ɗan Dunawa. Sai da ya kire shi.
Ya kira Ɗan Lami.
Ya kira Ɗan Lami, ce kakkai damben nan. Kakkai shi. Ya ce ya rance da Allah babu abin da ka hana mai yin damben ga. Wagga sa'a da ya ɗauko wallahi bai yadda ta zube. Ya ce wallahi babu ta gare ka. Ya ce wallahi wagga sa'a da ya ɗauko don an haɗa mai.
An haɗa mai cewa shi na da sa'a Shago wannan karo. Ashe, oh, wayyo. Ina jin ka baba.
Lami sai ya zo har gaban Ɗan Anace, zo ma Ɗan Anace hakan ga.
Inna lillahi wa inna ilaihi Kahin ka ci gaba ba, Ɗan Lami wai ba shi na an ce ya shigo da wata abubuwa suna.
raji'un. Ɗan Anace girgiza kai. A kwari ka saurare ni mana.
To ina sauraren ka baba, ai hankuri.
Ɗan Lami ya zo ya ga dan ya girgiza, dan ya girgiza sai dai Ɗan Lami ya koma ta ce ƙara abin da shi kai da. Ya taso da iska da guguwa da zuma da mina na ga sunan har da wasu tantabarin ne.
Inna Wa inna ilaihi raji'un.
biye da shi. Guguwa ta taha cikin hili.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An gaisa. Sai dai Ɗan Lami ya kai ce ku tsaya wallahi ba ni gani ne.
Inna lillahi.
Wallahi ban ganin wanda zan dambe da shi.
Inna lillahi wa inna.
Bayan an gama gaisawa, duk guguwa ga da ta taso zuma sun bace.
da Zuma duk Shago ya bace.
sun bace.
La ilaha illallah.
Na shi da Allah sai da ya kora abi ne kai gaban ɗana ce ji samin da bawa na nan.
Inna lillahi.
Na shiga caji.
Ya ji samai da bawa nan.
Ji samin da bawa na nan.
Kuma ita shi kenan. Akwai sauran bagarai ko in ce 'yan damben mu na nan haka waɗanda an ka turo tambaya kansu kafin mu shiga wancan babban babban hwaihwai. Shine Gagara Dogo. Ana ko Mure garin su Gagara Dogo?
Ya Mure ba ga ta nan yammacin nan, yamma maso kudu ga Mahara.
Mure ko?
Mure ba?
Eh, ƙwarai da gaske.
Yamma ga Kwarai.
Gagara Dogo ya dambe da Shago?
Kwarai.
Na'am.
Cikin Talatan Mahara kuma cikin kasuwan Mahara.
Allahu akbar.
Har yanzu iccen maɗacin da an kai damben nan na nan wurin nan. Bai mutu ba har gobe, iccen maɗacin da an kai dambe na nan cikin Talatan Mahara, kuma ran Talata an kai damben nan.
Da Shago da Gagara Dogo.
Eh, kuma na yakka sai.
Da wai an kashe Gagara Dogo shi ma.
An kashe Gagara Dogo wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wallahi aka gani wurin sangami guda ka Shago zan kamar ɗan turu shi na haka ko.
Wai wato 'yan damben da baba. Wato 'yan damben da suna da girma.
To ka diba fa. Wallahi ɗan damben da sai shi ci ƙahon rago biyu shi ɗai. Ƙaho, wallahi Umaru Tulku na rance da girman Allah in an ka yanke mai rago yau, gobe ba a samu ne.
Ya canye shi.
Ya cinye abi ne. Inda kaka ganin mutum gudan ƙato da ya turmin atamhon gare ba shi azzani uku na mace ba.
Shi azani
To wando ɗaya aka mai da taggo zaure.
Ya ƙare.
Ya ƙare. Yadin ga 10 taggo, wando da taggo zaure aka yi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi Umaru Tulku ya kai ƙato ba.
To kaga ko Wayyo, na rance da girman Allah Umaru Tulku, billahi lazi zan faɗa ma. Na rance da Allah Umaru Tulku da wanga ice da wanga da itacen ga duk an game su yahi su kabi. Amma shina da amawalin goshi ne nan bugun Shago da in yau Umaru Tulku ya rasu da adabalin nan zai ta akwai gudana akwai gudanan gari.
Bugun Shago har yanzu Wannan tabbas ka haɗu wannan. To baba.
Riga turmi guda aka yi mai riga wagga irin wagga ta sa'a Umaru Tulku don turmi biyu shi ka sai a yi mai taggo da wando, a yi mai babbar riga da turmi guda.
To baba, baba mu za mu kai garin ku kai ma baba. Gandi inda ya ci giwa da ƙarfi.
Allah. Yi magana.
Baba, an ci giwa da ƙarfi ko ba a ci shi ba?
An ci shi ba. Ba sa ta so da baban.
Ai na faɗa maka baba ce.
Baban suna.
To kun ji baban baba na shi sa baba mai ba da labari. To mu tsallake ko mu tsaya a ba da labarin yadda ta faru?
Baka labari.
To baba, dan men kan wurin Sardauna Raba.
Wannan babanmu na gaskiya.
Baban ku na ko baba? To shikenan, to kun ji baban su baba ne
Da an ka bugai dai nan an ka haƙa damben da an ka buge shi.
Eh.
Ci giwa da ƙari sai ce don Allah ko horo a ba shi, a ba shi.
Shi na aka kashe kan wurin
nan masallacin Juma'a na kan wurin Sardauna nan Raba.
kan wurin Na an haka kashe, an ka ci giwa da ƙarfi. Kan ka ce Raba ko gudunmuwa ba su kawo ba. Duk da cikin garin su an kai dambe amma babu wani
ba. Ga wata tawo ana dibin kashe Shago zai yi. To idan tsadda an kame ca ba a ba shi ruwa shi na kowa ɗora nima da gudu don dibin suka babu rai gari.
Baba Allah ya ji kan giwa da rahama. To ƙarfin maza ba tun da an buge shi.
Kai, wato baba ashe an kuranta giwa kafin a yi damben nan.
Eh, wallahi an ta sai sosai.
Kuma kan Sardauna baba.
Tun da can Tun da can Gandi.
Tun da Gandi aka taho da shi ana kiɗi.
An ka taho ba an gama Da ƴan tsakuwa duk ana ta tashe shi, su tsame su gwaddodi duk an ta mai kiɗi.
Ana kiɗi kiɗi.
Ya cika.
Ko da ta raba.
An ka ce to can Can abin ga tun da Raba a riƙe da duk ƙasashen ga a tai can a yi damben ga.
La ilaha.
Ba nan ba, don Raba ita a ofa road ɗin su can.
Can duk ita a uwa gaskiya.
Ita uwa.
Tun da su gwaddodin nan, su Kurya ɗin ga, su Bulƙe, su Rara duk ƙarƙashin can na.
Gandun ga Raba an lokacin gaba.
Allahu akbar.
To a tai can a gani saboda dai akwai hitar da.
Can an ka haɗu da ashe giwa bai hidda kice wuta. La ilaha illallah. Allah jikan ya hitasko.
Tun da shi
To shikenan. Tun da dai an ci giwa da ƙarfi ne.
An ci giyo da ƙarfi ne wallahi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka horo horo a miƙa mai.
A kawo haro-haro a miƙa ma dattijon nan, ya ce yana buƙatar dattijon ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shago ikon Allah ne ko baba? Allahu akbar.
Babu hukumi ga jikin Shago ɗaure. Babu inda za ka ganin wata laya ko wani abu ga jikin Shago ko wani zobe.
Allah.
Saboda horta ne zobe dai ban san to sai dai inda ne zai a kera mai zobe. Ban san zoben da za a sai su abun da zai shiga ga hortan Shago. Wanda kaji Dan Anace ya ce dibi hortan Shago bake bake ɗin nan, haka nan na suke bake baken. Wanda za ka ganin wanga ba gashi ba ga nan wanda shike ba. To wallahi na Shago ya tsawon haka na hannu ne kowane. Kowane waɗanga wallahi kowane ya tsawon haka. Nan bugun castu shi kai da waɗanga don zaro zaro suke. Kuma haka uwa ta take da su. Na riƙe da Allah uwa ta in ta ɗauko itace ta ɗau ta yo kara daji, wallahi gyaɗin ga an buɗe shi da ke suka wuce don aza kai mota ta attahi.
Inna lillahi wa inna
Kuma kowa bai azata.
Ita ka ɗauka abinta ta aza da kanta.
Da kai da ganin ta kai ka san ba ƙaramar mace ta ba.
To baba, kafin mu tsallaka wani ɓangare, za mu ɗan ruhe da Kabori. Damben nan da an ka yi Baucin Yakubu ne shi ma ko?
Eh, Baucin Yakubu an kai.
Ya ce to kashin Kabori ya yi mishi zahi. Wai mista kashin Kabori yawa Ɗan Anaci zahi?
To Ɗan Anaci abin da yasa da an ka zo dai dambe Baucin Yakubu, shi Kabori sai ya kamar irin mai tarban bakin nan.
Na'am.
Kaga in aka zo ga gari shi Kabori ana dafa abinci da komai ana kama su Ɗan Anaci.
Na'am.
To sai kaga ƴar kunya ta shiga ashe to su ko mutanen gari sai sun ka zo ga Kabori, su fa in bai dambe da Shago ba ta hikima ta ya musu ba.
Gaskiya bai musu hikima ba tun da shi a jarumin su ba gaskiya da gaskiya su wallahi. Ah, to me amfanin kuma ya ta zuwa
Shi ko ya ga bala'in da annan. Kuma Ɗan Anaci kira shi ce Kabori mun zaka dambe. Amma ka rabu da damben nan. Sai ce to babu komai ai baba. Yana kawo musu abinci da hura da tuwo da komi don kwana sai da an hakon uku ana dambe na yara. Ran na huɗu an ka dai zo ga Kabori. Ya shigo da yake lokaci yayi.
Lokaci yayi.
Lokaci yayi. Tunda shi ba a bashi da rai ba.
Inna lillahi wa inna
Kabori kashe shi an kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shina daga cikin mutanen da nika lissafa ma matacci zan waɗanda Zan ta kawo su waɗanda ba su da rai kuma kullun Shago a sanadin mutuwarsu.
Waɗanda za mu ta kawo a kansu. Yanzu ana cewa Dan Anaci wata hira da an kai da shi ya ce shi yawon da ya yi da Shago kaf bai shi ko wanda ya rama bugun Shago bai samu ba.
Shi an magana kan haka shi.
To kuma baba, mahi yawancin kuna da labarin da kuka bamu cewa Shago yana ba da lamunin bugu. Shin mi a fassarar magana Ɗan Anaci?
To Lamunin Shago abin da ka ji Ɗan Anaci na cewa ba bai taɓa ganin inda an ka bugi Shago ba. Ai bugu wanda kaka faɗuwa.
Na'am.
Ko ka yi dagar dagar. Kaga shi a bugu. Amma bugu na ya tsaye. Yawa. Na ya tsaye na baka ka shigo ka hoton bugu na.
Ba bugu bane.
To nan na shi Shago ka basuwa don ka shigo, don in baka shigo shi ba. Kaga shi Shago bai tahiya.
To ni tambayar da ma naka son in yi nan baba. Shi in Shago ya buga ana ɗauke bugu ne a rama?
Ina. Ai baya wannan guda inda ya riga ya riƙa mutum. Ma nan guda in ya sake ka an ƙare.
To.
Wai a dawo a kiki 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 a ba da Shago bolla.
Ba a wannan.
Wallahi ba a wannan. Taɓaryan nan guda ta da an ka shigo duk ya ci rabi wallahi taɓaryan nan ko da shi dace nan ko ina ko ga awazu shi sarrafa ma mutum ama walin nan shi sake ka ka zubi. Don da ya riƙe nan nan shi ka riƙo ba a kubcewa. Nan shi ka riƙo Shago nan.
Da ya riƙa nan.
Nan shi ka riƙo ba a kubcewa. Wagga awaza shi ka kamawa gata. Shi riƙe nan na mutum ba a kubcewa.
Da wannan shirgegen hannu da ka gama gaya mana ɗazu.
Wallahi da ya riƙe.
In ba irin Kafaɗa Umaru Tulku ba mi ka cika hannun Shago. Kafaɗa Umaru Tulku dai ka cika hannun Shago kila. Ko shi ko Gagara Dogo.
Wallahi.
Ko Jaki. Amma dai duk da haka nan ya riƙe su ba su kucce ba su kam.
Ko ai duk wanda ya riƙa bai kuce. Tunda abin kamar yanzu a ce ma ba sanyi aga hannu.
To duk waɗanga da misali irin a ce Alun Ɗan Geshe da aka ce ya yi turmi uku da Shago kenan ya gudu ya kai ba tsayi na
ba tsayi, ai ba a tsayawa.
Ko ya buga ya shu ya ruga.
Babu ma babu ko ai tun farkon bugun fari in kawa Shago baka tsaya ba bai kashe ka ba. To ko kun dawo da bai ba kai ga jiki ne.
Da ka samu kai
Kai na farin ɗin nan shi kenan. Don Wallahi mabugar ka zai bida.
sai ya cin ma ya riƙe ka.
Kuma in ya riƙe korawa shi kai. Duk inda Shago ya riƙe mutum nan inda ya samu ya riƙe ka. To bai kashe ka nan sai ya kora. Don sai ya ɗora kora ka ka tafi kowa na ganin tahiyar ka.
Inna lillahi.
In ya kai can sai ya sallame mutum.
Kai jama'a. Yan dambe sun ƙare baba.
Kai Allah yanzu shiriri ta dai akwai. Ni wala ko kallon dambe ban za. Don ni ban ga ɗan dambe ba. Kai ni da koko an ba ni jira kan ta ba ban za kallon ta. Don duk ta 'yan shaye-shaye ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba.
Waɗanda a ƙarshen dambe nan gare mu su ɗan Shago ɗan Kuri su Bagobirin ɗan Cimau su Gundumi su 'yan dambe na ƙarshe da gare su dambe sai ya ƙare.
su Da gare su dambe.
A dambe kai inda aka dambe kaga ana sakawa ana shure-shure.
Gaskiya kam.
Dambe aka saka kai kulli kaka sa ka reni ƙato shi rene ka a gane wanda a ƙaton ƙwarai.
Kwarai da gaske. Shin baba, Shago ba hago ne ko ba dame?
Ba hago na. Cikakke hago na amma Shago in ta ɓaci kowane hannu shi na yan naɗi gare. Don akwai inda ɗan ana cika ce mai 'yan hagun ta ƙiya.
Ka koma dama.
Ka koma dama. Babba kilagon giwa mai jici daji kai ɗai. Yaro gahara ka ga sababi nan. Kada arado ta farma. Allah baka san halin kanan ajali ba yace sannu da ɗiba shi da mutuwa ke daɗe kina kashe bayi.
Allahu akbar. Allahu akbar. To baba.
To waɗanda shi kai ɗin nan a lahira.
To baba. Shago ɗan ana ce ya ce ka ko kuma wasu masana tarihi na nuna cewa kahin Shago ya haɗu da ɗan ana ce ya kashe kusan mutum 400 da wani abu. To.
Ba gaskiya na ba.
Ta.